Assalamu alaikum. Wato a Lahadin da ta gabata ne a dakarun tawayen Sudan, wato RSF, Rapid Support Force na Sudan, suka karɓe wato babban birnin Alfashar, wato headquarter Northern Darfur, wato arewacin Darfur kenan. Wannan Alfashar ɗin babban birni ne, shine babban birnin Northern Darfur, a inda suka karɓe wannan wuri bayan da aka fara gumurzu tun ranar Asabar aka shigo ranar Lahadi, a inda su sojojin wato Sudan, SAF, wato Sudan Armed Forces kenan, bisa umarnin General Abdul Fattah al-Burhan, ya umarci sojojin su janye daga wannan wuri, a inda su RSF suka karɓe wannan babban birni bisa jagorancin wato Abdulrahman Dagalo, ƙani ga Hamdan Dagalo, wato jagoran shi RSF kenan. Kar ku manta, wannan RSF tafiya ce da ta faro a matsayin su na Janjaweed. Janjaweed wasu ƙungiya ne wanda suke ta'addanci a ƙasar Sudan, wanda ake amfani da su, duk da dai akwai laifin gwamnati na General Umar Albashir a wani lokaci, saboda shi jawo su, yana amfani da su ta harkar siyasa, a inda yake amfani da su wajen biyan wasu bukatunsa. Daga baya suka rikide, ya janyo su har ya mai da su RSF, ya shigo da su suka zama paramilitary, a inda har ya mai da shi wannan General Dagalo din a makusancinsa, ya bashi mukamin general da sauransu, wanda yake daga baya suka haɗa hannu, suka haɗa baki da shi General Alburhan ɗin, suka tumɓuke shi, a inda kuma tasu ta haɗa su, a inda kowanne General Alburhan da shi General Hamdan Dagalo suke so su ɗau ragaman mulkin ita Sudan. A lokacin ne da rigimar nan ya faru, suka fara wannan yaƙi. To, abin da ya faru kenan wannan Lahadin, a inda shi General Alburhan, wato shugaban sojoji na ƙasar Sudan, ya fito ya ce eh, abu ya faru, amma abin da ya sa suka janye daga Alfashar saboda sun ga yadda abubuwa suka ƙazanta. Abubuwa sun ƙazanta. Wannan yaƙi na Sudan yaƙi ne wanda yake lokaci yayi da hankalin duniya zai karkata akan abubuwa da suke faruwa a ƙasar Sudan. Lokaci yayi Majalisar Ɗinkin Duniya, Amerika, Birtaniya, ƙasashen Larabawa, a Afirka da sauransu, ya kamata a haɗa kai a zo a shiga cikin wannan lamari, saboda abun ya ƙazanta. Wannan abu da ya faru daga Lahadi zuwa Litinin ɗin nan, akwai bidiyo ya karaɗe social media inda kuke ganin wanda ke an tabbatar da sahihancin wannan bidiyo, su Al Jazeera, su BBC da CNN, a inda aka ga su waɗannan sojojin RSF ɗin, wato 'yan Janjaweed ɗin nan wanda suke ta'addanci, suke bi suka yi wa sojojin RSF, suka yi wa sojojin SAF, wato sojojin Sudan, kisan gilla, wanda aka ga suna ɗaukan bidiyo suna kashe su, suna harbin su bayan sun saranda. Sannan kuma suka bi civilian suna kakkashewa, da mata da maza da yara ana kashe su. Duk da sun fito sun ƙaryata, amma ga shi wasu su suna ɗaukan bidiyo a lokacin da ake wannan yaƙi, wanda yake nuni da su sojojin Janjaweed ɗin, wato RSF kenan, yanda suke ma mutane kisan gilla. Sun taking over Alfashar. Alfashar babban birni ne kuma yana da muhimmanci ga kowannensu. Yana da muhimmanci ga army, saboda su army ba su da wani wuri a ɓangaren ƙarfin ikon RSF. Wato su RSF suna da ƙarfin iko ne a wajen ɓangaren Darfur, Kordofan da wannan area ɗin. Su kuma dakarun sojojin Sudan suna da ƙarfin iko ne wajen Khartoum, abin da ya ƙasa har zuwa Port Sudan. To, a wannan wuri da Alfashar ɗin, dama wuri ne wanda su sojojin suke riƙe da shi, wanda yana da muhimmanci saboda yana cikin wajen ƙarfin ikon su RSF. To, gashi kuma yanzu RSF ɗin sun karɓe wurin, sun fatattaki sojojin. Duk da sun ce sun janye ne, za su ƙara komawa su karɓe wannan wuri, a inda aka ga su RSF ɗin suna tafiya suna nuni da wurin da suka kama, suna kwasan ganima, suna kashe mutane. Abun ya ƙazanta, a inda shi wato sakatare general na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya kamata a hankalin duniya ya dawo kuma abin da ke faruwa a Sudan, wanda ke mun sha kira this forgotten war, wanda ke na so ya lamushe, ya rukurkuta wannan ƙasa mai ɗimbin albarka da arziki na Sudan, wanda yake suna ta kashe kansu, a inda ya kira ga wato manyan ƙasashe su shigo cikin wannan lamari. Kuma ya kira da shi Hamdan Dagalo, wato jagoran RSF, da ya ba da wani corridor, ya ba da wani hanya ta inda civilian za su fice, saboda dubunnan civilian sun kasance a Alfashar ɗin, sun zama sun maƙale a wurin, ga ba abinci, ga kisa, ga bullet yana tashi, ga bomb yana tashi, suna amfani da drone da sauransu.
Wanda ya kira, tuni ya kira ga duniya a zo a sa baki, sannan kuma ya kira ga su ɓangarorin biyu su tuna fa akwai civilian da yawa a wannan wuri. Yaƙi wannan na Sudan da ya faro tun a 2023 a April ya laƙumushe mutane dubannai, ya sa mutane kusan miliyan 12 sun tafi gudun hijira, wasu a cikin Sudan, wasu kuma a wajen Sudan. Ya ɗaiɗaita mutane kusan miliyan 12. Wannan a ƙididdiga ya nuna cewa babu yaƙi da ya ƙazanta wanda ya ɗaiɗaita ɗan adam irin wannan yaƙi, wanda yake a kwanan nan an ga abin da ya faru a wannan Alfashar ɗin, wanda yake kowa yana ganin yadda aka riƙa amfani da ɗan adam, ana kashe ɗan adam, ana kashe mata, ana kashe yara a wannan yaƙi, wanda yake su wato karɓe Alfashar da suka yi su waɗannan RSF ɗin, ana tunanin waɗannan da suka karɓe ya zama kenan suna iya amfani da wannan daman su wato su ƙirƙiri nasu wato ƙasar. Kar ku manta, a kwanakin baya sun fito sun ayyana wato gwamnati nasu na kansu, wanda yake yanzu ana ganin tunda sun karɓi wannan Alfashar ɗin, kamar da ce muku, wuri ne mai muhimmanci saboda babban wuri ne, kuma wuri ne da ya haɗa kudancin da arewacin Sudan, kuma babban birni ne a ɓangaren Darfur, a inda su RSF suke da ƙarfi. To suna iya ayyana wurin su raba wato Sudan a gida biyu, wanda yake su ɓangaren sojoji wato Alburhan sun sha alwashin cewa sai sun kwato wannan wuri, wanda yake mun san cewa ba zai zama aiki, it's not going to be easy a karɓo wannan wuri ba, aiki ba ne, aiki ja ne kafin a karɓo wannan wuri. Kuma kar ku manta akwai ƙasashe wanda sun zama involved a wannan yaƙi. Akwai ƙasashe irin su Emirati, wanda ana zargin ita take tallafawa Dagalo, take ba shi drone yake ke attack da sauran wurare, wanda ke tuni Alburhan ya ja kunnen irin ƙasashe irin su Emirati wato UAE, da ƙasashe irin su Chadi wato da kuma wurare irin su Libya, General Haftar, suna bawa da Hamdan Dagalo gudunmawa. Sannan Hamdan Dagalo, kar ku manta, mutum ne mai arziki saboda yana da wani kamfani da ake cewa Aljunaid, wani gold company ne wanda yake na da alaka da ƙasar United Arab Emirates ne yake samun kuɗi na funding. Akwai ɗan ƙaramin kanin su wanda ake cewa Algoni, Major Algoni a Hamdan Dagalo. Algoni shi yake running wasu kamfanoni na Hamdan Dagalo a UAE, a Emirati. Akwai irin su Tradive Trading Company wato LCC, wanda su suke sai da gold kuma suke siyo kaya na yaƙi, suke siyo babura, suke siyo abin hawa su miƙa wa RSF a nan abin nan ɗin, wanda ke lokaci yayi da ko da ke ita a kira-kira da ake ita at the end America ta shigo ciki, a inda tuni ta kira ɓangarorin biyu, an fara tattaunawa a Washington, a inda ana sa ran za a yi brokering peace. Kun san shi Donald Trump mutum ne wanda mai son suna, wanda tuni ya riga ya fara engaging wannan wurare biyu. Ana tunanin akwai shi kanin shi Algoni ɗin, wanda ke da yana da alaƙa da America, yana da kamfanonin America wanda America suka yi freezing kamfanoninsa. An engaging ɗinsu da su ɓangaren wato Sudanese Army. Akwai Ambassador Al Sadiq, Umar Al Sadiq, shine ambassador na Sudan a America, wanda an tattauna tare da wato mataimakin Marco Rubio. An fara tattauna inda za a samu mafita akan wani yaƙi, wanda ke muna ta kiraye kiraye lokaci yayi da za a samu mafita akan wani yaƙi, saboda ya daidaita wannan ƙasa, ya sa wannan ƙasa cikin mawuyacin hali, bala'i wanda ba su taɓa samun kansu a cikin wannan hali ba. Wannan abu da ya faru kenan a ƙasar Sudan, wanda yake dole ne mutane a karkata akan abubuwa da suke faruwa a ƙasar Sudan kuma a yada dan wato duniya ta gani halin da wannan ƙasa ta shiga ciki. A ƙasa mai ɗimbin tarihi, ƙasa musulmai wanda yake sun daɗe suna ana wannan gwagwarmaya ɗin, wanda yake za ka ga yawanci ba a cika maganganu akan abubuwa da suke faruwa a wannan ba, wanda yake abin da ya faru a Sudan kusan ya fi abin da ke faruwa a wasu wurare ake yaƙi, wato ƙazancewa, amma ba a cika magana akai ba. Amma lokaci da ya kamata a karkata akan wani abu da ke faruwa na ƙasar Sudan, wanda yake yanzu abin da ya faru kenan a wannan wuri. Allah ya sa, Allah ya kiyaye.